Ɗazu nake ji labari cewa festival da za a yi na Kur'ani, wai asalinta wani ne ya je Indonesia ya ga suna bukin maharajani, shi ma shi ya saya, Allah ya bashi kuɗi da wadata, yana so ya kawo shi cikin ina? Ya je Indonesia ya ga suna yi. Shin Indonesia mutanen koyi, abun koyi ne da su? Ba wai Indonesia ba, ko Saudi Arabia yanzu mun waye, ba abun koyi ne da ita ba. Saudi Arabia, balle Indonesia. Me koyi? Alkitab wa sunna wa as-salafiyya ta gaske. Salafiyya ta me? Ta gaske, ba kuma ta yaran nan ba. Lokacin koyi da mutane ya wuce. Mace baki sani ba, shin mai haila tana sallah ko ba ta sallah? Kakki yadda da fatawan malami ki ce malam karanta mun ga al'azziya, ga Akhdari, mace mai haila tana rama azumi. Kakki tambayi malaman zamani, kakka buɗe ke wani kana Afirkiya ne ko sunna ne ko wani abu kana ɗaukan fatawa. Ɗauki fatawanka a littattafan da suka daɗe an yadda da su, duk malamai sun yadda da su, al-Akhdari, al-Ashmawi, mun ka ɗaukan fatawa daga gare shi. Cin azumi ana ƙwallo da mata, wannan malami ya zo ya fisge su ya jefa su can, wannan ya zo kuma ya ɗauko su da ganin ya fisga ya jefa su can. A ƙare azumi ma ka tambaye ta kawai dai in ba sake bakin da ta yau ba ta zama kawai ta hamma mutanen ma. Sai ce maimakon irin wannan, an samu lokaci mutane suna son kusantan Allah, suna son sanin addini. In ka ban malami ya zo ya tsaya gaban mutane yana magana, yana cikin magana da ya ji zaƙin magana ko wani sun fara mai kabbara kan wani abu yake shi yake tsammanin kuskure, sai kawai kaga kuma ya fita hanya ya shigo. Amma ana karanta littafi fa.
Mutane sun gamsu.
A to ai zaka tashi ka san wani abu, zaka tashi ka san wani abu. Amma ba su da hayaniya, sai ka tashi ka fara zargin wane, ka fara cutar da wane, ka fara abaka da hayaniya. Saboda haka lokacin koyi da mutane wai don wane suna yi mu yi, la, ya wuce. Duk abin da za ka yi, ainahu aina huwa fil kitabillahi wa sunnati rasul wa amalus salaf, aina huwa? In babu shi bid'a ne. Kuma annabi yayi gargaɗi, iyyakum wal muhdathatul umur, iyyakum, ina muku kashedi da masu kirkiro wani abu a cikin addini, su zo su kirkiro suna abun da hankali hankali. Wannan musiba muna fata ta tafi har abada. Qur'ani baya buƙatan buki, domin zuciyarmu tana kullum.